Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 16. Tsayawa Mama Lantana ta tana kallon sa, nan kuma take hawaye ya fara bunkuncinta. Hannunsa ya sa ɗaya yana rungumo mama tare da sakin wani irin ajiyar zuciya. Mama, babu abin da zai samu Aisha, iska ne take buƙata. Me kika faɗa mata wanda ya shige ta sosai haka? Ɗago Aisha Mama Lantana ta kamin ta ce, ni ma dai ban sani ba, amma magana ce muke yi da ita wanda ni ma. Mama, me dangantaka na da Aisha? Yar daɗi ce? Ina so ki faɗa min ƙanwata ce Aisha Farida? Ya ƙare magana cikin wani irin sarƙaƙƙen murya. Kalan Aisha Farida mama tai da har a lokacin bata iya ganin su, sai dai ɗan hayaniya sama sama. Ka kwantar da hankalinka Aryan. Duk abin da kake tunani game da Aisha san ba haka ba ne ba. Kai saurin karya tunaninka da zuciyarka. Amma a yanzu abin da nake so shine rayuwar Aisha, kar wani abu ya same ta. Ina sai da ta katse su da magana wurin cewa kware wannan gaskiya ne. Mu fara ƙoƙarin ceto rayuwarta da fari, daga baya ayi magana. Hannunsa ya kai yana shafa fuskarta kamin ya ce, Mom, stress ne mata yawa, babu inda za ta sha iska sosai, sai dai mu fita baranda can ya fi iska. Idansa ne ya sauka akan mafarcin da Mama Lantana ke fifita da shi. Sauran kai hannunsa yana ɗaukar maficin tare da fara mata fifitar don ta sami iska. Wani irin dogon ajiyar zuciya ta ja tare da ware idanunta. Wal! Mama Lantana ce ta riƙe hannunta tare da kiran sunanta a hankali. Aisha. A hankali ta ware idanunta tana kallon Mama Lantana tare da cewa, Mama, na'am Aisha kina gani na? Gada Mama Lantana kai tai alamun i, kamin ta kuma juyar da idanunta akan Aryan wanda take kwance jikinsa bata sani ba. Ido huɗu suka yi wannan nan take ta ƙara fito da idanunta waje. Wani irin uban ihu ta saki tana ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa ne. Ta ji ya kama ta yana ƙanƙame ta da ƙirjinsa. Sumar kanta ya fara shafawa tare da furta, ki nutsu. A mamaki ne ya kama ta na jin furucin nata. Me yake nufi wannan? Juyawa ta a hankali tana kallon mama kamin ta ce, Mama, a ina nake ne? Ina sai ce ta amshi maganar tare da cewa, Aisha, a gidan mama fa kike yanzu. Sauran muskutawa ta daga jikinsa tana miƙewa tsaye tare da kama ƙugu. Bin Aryan take da wani irin kallo kamin ta ce, nan gidanmu ne malam. Duk abin da ya faru tsakaninmu ka ɗauke shi ya riga da ya wuce. A yanzu baka da iko a kaina har kana wani ce min wai na natsu. Binta ya da lulu idanunsa kamar mai mata kallon ƙwarilla, sai kuma ya murmushi yana tashi daga zaunen tare da kallon Inna Hansai yana cewa, in ba damuwa ina son magana da ke. Tau ɗan nan, mu je ko? A tare suka fice daga ɗaki yayi da Aisha Farida ta yi saurin matsawa kusa da Mama Lantana. Tana cewa, Mama, kin gane shi kuwa? Murmushi Mama Lantana ta tana gyaɗa mata kai. Mama, to yanzu meye mafitar mu? Gidan babana zaki koma ko kuma gidan daɗin Aryan? Bangaren Hajiya Kubura ana wannan tsaka da faruwar wannan al'amarin ne Marshal Abdulkarim ya iso gida. Daidai yana shiga Hajiya Lubna na ƙoƙarin barin cikin gida. Tsayawa yana jin na bakinta tare da mamakin faruwar al'amarin. Cikin wani irin murya yake faɗan, Aryan yana wurin a lokacin faruwar al'amarin kuwa? Amsa Momi Lubna ta basa da cewa eh yana wurin, amma yanzu kuma ban san inda yake ba. Hankali na a tashe yake, ban san inda ya nufa ba a halin yanzu. Shiru daɗi ya na 'yan mintuna kana ta ga yayi warmashi irin nasu ta manya, kamun daga bisani ya ce, kar ki tada hankalinki. A ko ina Aryan yake a halin yanzu baya wuce ɗayan biyu, ko yana neman mahaifiyarsa ko kuma a yanzu haka yana tare da Hadiza. Shiru Momi Kubura ta tana goge kwallar idanunta kamun ta ce, to Allah ya sa. Ramatu kuwa sai da ta kwana 3 a jejin nan sannan boka ya sallame ta tare da cewa aiki an yi an gama. Ta ranar da ta kawo kanta kuwa jiki babu kwari tamkar an mata duka ta koma gidan mijinta wanda tsawon kwanaki 3 suke neman ta. Har an fara sakawa a TV da wurare. A farfajiyar gidanta ne ta fara ganin jiri daidai kishiyar na fitowa wanda ta zama da ita da banza a wurin mijin babu maraba. Hajiya, ke ce yaushe kika dawo? Daga jeji nake. Ramatu ta bata amsa a buge tamkar mashayiya. Jeji kuma Hajiya? Eh, daga nan nake. Uwarki zaki min ko ubanki? Shiru Hansa'u tai tana kama bakinta dan ta san bata da ƙarfi a cikin gida. Dan a kwanaki da ta nemi kwatar yancinta, budar bakin mijin nata cewa ta bura mata sauna lafiya, amma ta nemi yin saɓani da ita to zai sallame ta daga gidan ne. Wannan yasa Hansa'u duk wani cin kashin da Ramatu za ta yi mata take dannewa ta raba da ita. Ita dai kullum tana kai kukanta ga mahalicci Allah ya kwatar mata yancinta. Allah ya baki haƙuri, abin da Hansa'u ta ce kenan tare da raba ta tana wucewa. Ita ma Ramatu na nufar ɗakinta.
Bayan tafiyar Ramatu ne Hansa'u ta yi shiru tana tunanin irin zaman da take da mijinta. Rabanta da kwana a ɗakin mijinta su haɗa shimfiɗa ta fi shekaru 10. Girgiza kai ta tana jajanta ma kanta kamin ta kalli ƙasa. Saurin ƙara kawa wurin ta ganin wasu irin tsutsotsi da ke bin ƙasa farare. Ikon Allah, me ya kawo wannan abin kuma na? Sani ta kwada kiran Sani mai bama fulawar ruwa. Cikin azama Sani ya ƙaro ko kana ta ce, me ya kawo tsutsa wurin nan? Sauran kallon inda take nuna masa ganin wasu irin tsutsotsi masu tsawo da bai taɓa ganin irinsu ba. Ikon Allah Hajiya, ai wannan abin mamaki ne ƙwarai, wallahi ban sani ba. Oke, to a gyara wurin da sauri dan Allah. An gama, ranki ya daɗe. Juyawa ta jikinta na mata nauyi don fiye da shekaru a haka take cikin ciwon jiki da na kai kullum a marirance take. Kallon inna sai a ya kamin ya ce, "Inna, dan Allah ki faɗa min wace ce Aisha Farida? Mama ce ta haife ta ko kuwa?" Girgiza kai inna sai ta tare da cewa, "Aryan, tun da ka matsa zan faɗa maka gaskiya wanda ko ita Aisha bata sani ba. Aisha ba Lantana ce ta haife ta ba. Asali ma tsintarta ta yi." Nan take inna sai ta bashi labarin komai na rayuwar Mama Lantana da kuma Aisha Farida, har da labarin boyayyen masoyi wanda ta ƙare da cewa ta ɗauki soyayya ta ɗaura ma wani aljani. Dalilin da yasa na faɗa maka wannan sirrin shi ne ko bayan ranmu, don Allah ka ɗauki Aisha ‘yar uwarka, kar ka bari wani abu ya same ta, ka kula da ita tamkar yadda muka yi mata a rayuwa ko ma fiye. Shiru yana juya maganar nata, kansa na masa zafi. Insha Allah na yi miki alƙawarin kulawa da Aisha har ƙarshen rayuwata. Nufar ɗakin Mama Lantana suka yi daidai Aisha na fitowa daga gida. "Ke, koma ki saka hijab, yanzu nan za mu bar gidan nan." Wani irin kallo ta yi masa cikin sauri tana kallon Mama Lantana, wanda kamun ta yi magana Mama Lantana ta ce, "Babu inda za mu je Aryan, ni da gidan mahaifinka har abada kuwa." "Mama, ya isa." Ta katse shi tana ɗaga masa hannu. Ganin haka yasa Aisha raɓa shi. Tana ficiya tare da ɗaukar buta tana nufar ban ɗaki. Tun kan ta isa ban ɗakin idanunta suka fara zubta hawaye zafafa, don duk maganar da inna Hansai suka yi da Aryan ta ji ta a kunnenta. Nan a lokacin cewa mama tai za ta ɗauki buta a waje, daga hakan ne ta ji maganganun da inna Hansai take faɗa masa, wanda ko mafarki bata taɓa tunanin ita ɗin tsintacciya ba ce sai a yau ɗin. Kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita. Kafin ta fara magana kamar zautacciya tana cewa, "Ina iyayena suke? Mene masu suka wulaƙanta min rayuwa kuma suka so raba ni da rayuwar bayan wulaƙanta ni da suka yi har suka so kuma su kashe ni? Ni yar zina ce ko kuma menene sanadin faruwar haka? A iya sani na wanda aka haife su a hanyar da ba ta Allah ba su ne ake wurgarwa a hanya, walau su rayu ko kuma su mutu." Kusan mintuna 15 ne ta ɗiba a haka tana tunanin abubuwa mabambanta, abin kamar almara take ganin sa, kamar kuma a mafarki. Bayan ta gama kukanta ne ta goge hawayenta tana ɗauka ma kanta alƙawarin ba za ta taɓa faɗa ma mama ta ji komai ba ko ta san gaskiyar ita ba mahaifiyarta bace ba. Wanke fuskar ta tana fitowa tare da ɗaura alwala. Bayan ta shiga ɗakin ne ta tadda har a lokacin rarrashin Mama Lantana a da yanke yi. A nan kuma ta je na cewa, "Mama, ba a gidan daɗi zan kai ku ba, gidana na a Sokoro ne zan kai ku." Kallon Mama Lantana Aisha Farida ta tare da cewa, "Mama, ki yi haƙuri mu bi shi dan Allah, kin ga ya daɗe bai ganki a rayuwa ba, bai ma san ki ba, ki ba shi lokacin nan a wannan karan, ki taimaka masa ki zauna tare da shi, ko babu komai zai ce ya zauna tare da mahaifiyarsa kamar sauran 'ya'ya." Ina sani ta amshe da ƙwarai ko wannan haka yake, dan Allah Lantana ki duba. Shiru Mama Lantana ta yi na 'yan daƙiƙu kamun daga bisani ta ce, "Aisha, kin amince zaki zauna da Aryan mu je gidansa mu zauna?" Murmushi Aisha Farida ta yi tare da cewa, "Eh mama, zan so hakan sosai." Murmushi duka suka yi kamun inna sai ta ce, "To ai sai a fara kimtsawa tun yanzu." Buɗe baki Mama Lantana ta za ta yi magana, ƙara wayar sai katse ta. Daga kiran yana saurin ficewa daga ɗakin ganin sunan daɗi. Dan Hajiya kaka na ta hankali a tashi, ta tasa su tana ta kuka tare da cewa duk inda Hadiza take a nemo mata ita. Ɓangaren Hajiya Kubra kuwa ita dai duk idan ta zauna babu sunan take ji ana kira mata sai sunan Hadiza. Wannan yasa ta ɗaga waya tana ƙara kiran Ramatu don kwana 3 kenan yau ba ta samun ta. Hamdala ta yi jin wayar nata na ringin wanda bugu biyu ta ɗauka. "Ramatu, ki wace irin shashasha ce? Wani irin matsala kike so ki saka ni a ciki ne? Yanzu haka Hadiza tana tare da Aryan tsawon kwana 2 kenan a gidan da ke a Sokoto." Au, ta ji murya Hadiza tana faɗan haka.
Yayin da Hadiza ke tsalle don jin wani irin abu na tsungulin bayanta da gabanta yake, wanda tsawon kwana 2 ta kasa koda wanka bare ta duba jikinta, sai mintsininta kawai take ji ana yi ta ko'ina. Sakin wayar ta yi ƙasa jin wani irin mintsininta da ake ta ko'ina, wannan yasa ta saurin ƙasa da zanin jikinta. Wani irin uban ihu ta kurma ganin tsutsotsi daddaɓe suna bin zanin da cinyoyinta. Tsalle ta hau tana ihu tare da fitowa daga bedroom ɗin nata, tana nufo falonta. Cikin ficewar hayyaci ta nufi farfajiyar gida a tsirara, sai tsutsotsi da suka yi mata rumfa su suka zama mata zani. Turƙa shi, Allah sa mu yi ƙarshe mai kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da sauran ma'aikatan suka hau faɗi kenan. Hankulan sa a tashe, wasu na yin baya suna darewa ganin yadda wannan halittu suke yayyame a jikin Hajiya Ramatu. Mata biyu ne masu dauriyar hali suka nufi inda Ramatu take, cikin sauri suna faɗin, "Hajiya, lafiya?" Ɗaya daga cikin su kuwa cikin sauri ta fice, kallabinta tana ɗaurawa a ƙugu zuwa cinyoyin Hajiya Ramatu, wanda ko ƙaramin yaro ya ganta ya san mahaukaciya ce tubura. Hayaniya ne ya sanya Hansa'u leƙowa ta windanta tana faɗin, "Lafiya, mai ke faruwa ne? Hajiya, don Allah ki fito, babu lafiya." Cewa wata daga ma'aikatan ganin yadda Hajiya Ramatu ke zabara tana faɗin, "Gidan Hajiya Kubara zan tafi. Zan faɗa mata yadda muka yi da bokan ne, don iyayenku ku sake ni." Rirriƙe ta suka fara yi suna cewa, "Hajiya, don Allah ki fito, babu lafiya fa." Suna tsaka da faɗin haka ne Hansa'u ta fito cikin sauri, dan kwali a hannunta. "Hajiya, lafiya?" Wani irin muguwar kallo Ramatu ta mata tana mai cewa, "Ke kuma a wanne zaki tare ni kina tambaya ta lafiya? Ko zaman ki nake da sai na faɗa miki inda zan tafi? To ko shi mijin nawa bai ishe ni ba, a tafin hannuna yake, bare ke da kike ƙarƙashin sa." Duka magana tana yin shi ne irin na mahaukata sababbin kamu, da gani ka sa ƙwaƙwalwa babu lafiya. Kasa magana Hansa'u ta sai tsawa da ta tana kallon ma'aikatan tare da goge hawayen da ke kwaranya mata. Suna tsaka da hakan ne motar Alhaji Samad ya shigo cikin gidan. Wani ne tajin tajin ganin isowar mai gidan. Wanda ganin haka ya sa Alhaji Samad saurin fitowa daga motar yana nufo inda suke a tsatsaye. "Lafiya, me ke faruwa ne a nan wurin?" Yayi magana cike da murya irin tasu ta manya da kuma iya taku irin na police. Na shi babban ɗan sanda ne kuma shanyayye. Dan Hajiya Ramatu ta shanye shi tas da sihirinta, ba ƙaramin wahalar ta Hansa'u ta sha ba. Kamun kowa ya basa amsa ne muryar Ramatu ya katse sa tana shekewa da dariya irin na mahaukata. "To ke Hansa'u, ga sa'a nan, ga sa'a na nan ba ke ba." Ta ƙare magana tana ƙare kame kamanta wanda da gani ka san babu lafiya. Cigiya ta yi da cewa, "Kin gani ko? Har sakin ke taɓa yi kuma ni ce nan na sanya shi, na san na yi asiri. Kina so ki sani? Wurin boka na kai sunan ku." Wani irin tsalle ta tana ƙoƙarin sauke ɗan kwalin jikinta da suka rufa mata jikin. Wanda ganin hakan ya sa Hansa'u fashewa da kuka tana riƙe Hajiya Ramatu tare da riƙe ta tana faɗin, "Allah ya isa tsakaninmu da wanda ya zalunce ki Hajiya Ramatu, ya isa." Cika ta Hansa'u. Alhaji Samad ne ya magana tare da dakatar da ita. "Allah ya isa dai tsakanina da ita. Kin cuce ni Ramatu, kuma ki je na sauwaƙe miki. Na sake ki koma wurin bokan da kuke tare." Wani irin dariya Ramatu ta sheƙe da shi kana ta ce, "Ai kwana 3 da shi na yi a jeji muna tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alhaji Samad ta yi magana yana cire hular kansa. Kallon Hajiya Ramatu ya tare da cewa, "Mu je ki kai ni gurin bokan." Yayi magana yana ɗaga wayar tare da ɗaga wayarsa yana kiran jami'ai. Dan a yau ya lashe takobin kama bokan, koda kuwa shedan ne sai yayi masa lalas, sai ya ga bayansa. Zai nuna masa a duniya ya zama izina ga masu biye ma bokaye. Zai nuna masa bokan ba kowa ba ne ba face makaryata masu fakewa suna zina da mata. Yanda ya ga ta fasa ihu ne ya sanya shi dakatawa daga tunkara nata da yake. Jaya ya tsaya yana kallon ta ƙasa-ƙasa, kana daga bisani ya saka mata wani irin murmushi. Jaya ya tsaya yana kallon ta ƙasa-ƙasa, kana daga bisani ya saka mata wani irin murmushi wanda ya fi kama mata da na mugunta. Juyawa ya kansa tsaye yana nufar dressing mirror tare da fara kintsa kansa. Wannan ya sa Aisha Farida saurin juyawa tana kallon ƙofar fita tare da juya masa ba. Ba ta kosan ido biyu da shi don tsoro ne ya kama ta. A zuciyar tana tambayar kanta mene ya kawo ta nan ɗin.
Sai kuma ga wani zuciyar ya bata amsa da koma me ai maganin ki, ki kika kawo kanki, maganin ki kenan. A hankali ne ta farta, wayo mama na, ki zo ki taimake ni. Dariya ce ta kusa ƙwace masa, amma kuma sai ya danne yana mai ci gaba da kimtsa kansa. Har ya kammala bata sani ba, ita dai ta ji hannunsa ne yana jiyo da ita tare da fuskantar shi. Kallo ɗaya ta masa, ta yi ƙasa da kanta tana shakar da daɗin turarensa. Sanye yake cikin rigar da bata taɓa ganinsa da shi ba, wanda ya mata masifar kyau. Shiga ce jikinsa irin na cikakkun ɗan Hausa Fulani. Wata irin boliyar ce ya sanya mai launin milik da hula ƙubi a kansa. Idanunta a ƙasa suke, amma babu abin da take hangowa face kyawun sa take gani. A zuciyarta ne ta furta, kyawun ɗan maciji mugu. Muryarta ta ji yana cewa, oya, fice min daga bedroom, ko bana nan kika ƙara kuskuren shigowa ko? Ya mata kwafa tare da cewa, ba sai na ɓata lokaci na wurin faɗa miki me zai biyo baya ba. Ke na san kin sani ai. To masu saurare, a nan za mu dakata.